Asalin mazaunin Maiduguri ne. Na dawo nan ne na parading kaina as lieutenant, na zuwa ana wa mutane fake alert, na karɓa abun su, kuɗi ko kaya.
Zamba cikin aminci dai wani lamari ne da a yanzu ke ƙara yawaita a cikin al'umma, musamman a daidai lokacin da duniya ta zama a tafin hannu.
Eh, shi ina tura wa mutum alert ne na banki. Ina tura wa mutum fake alert ne, zan nuna wa mutum gashi an yi debiting na, sai in karɓa ko kuɗi ko kaya a wajen shi.
Mafi yawan waɗanda ke wannan mummunan aika-aika dai matasa ne 'yan ƙasa da shekara 30 ko kuma waɗanda ke cikin shekarunsu na ƙuruciya.
Son zuciya ne ranka ya daɗe.
Wannan dai wani matashi ne mai suna Mai Musa Muhammad, mazaunin Maiduguri, jihar Borno, inda ya zo garin Bauchi a matsayin sojan gona, yake bayyana kansa a matsayin laftanar, kana da damfarar mutane ta hanyar ƙirƙirar saƙon banki na ƙarya, kamar dai yadda za ku ji a bakinsa.
Babu, na gama makaranta. A'a, ina dai. Na dawo nan ne na parading kaina as lieutenant, na zuwa ana wa mutane fake alert, na karɓa abun su, kuɗi ko kaya. Ina tura wa mutum fake alert ne, zan nuna wa mutum gashi an yi debiting na, sai in karɓa ko kuɗi ko kaya a wajen shi. Ta message ne na waya nake tura. Eh, format na banki ne nake amfani da shi, sai in yi copying, sai in tura wa number waya, sai ya zo as debit alert na banki. Sai in nuna ma in ce ma an yi debiting na, an cire kuɗi. Eh, tun ina Air Force Military School a Jos, akwai wani colleague na wanda muka yi secondary school da shi. So shi yanzu yana zama can a kudu yake zama yanzu, amma da lokacin yana Abuja, ni kuma muna makaranta da shi a Jos. Sunan shi Abubakar. Eh, kawai ya koya mun ne, amma wannan lokacin ba ma yi. Shi ne wanda muka je Dass ni da wannan abokina muka karɓa kuɗi wajen 120,000 da 80,000. Shi ne. A wajen mai POS ne daban daban guda biyu. Eh, mun je ne, ni da shike ban sani ba, an ce mun gashi nan akwai waje, akwai wani gari Bazali akwai mai POS, shine aka kai ni, da aka kai ni sai a Jos. Da aka kai ni shine ya ce mar gashi ina so in cire kuɗi. Kuɗi kaza ya kai 100,000, sai ya ce mun ba damuwa. Shine na ce ban account number shi. So da ya bani, da na cire sunan account number shi, suna ya fita shi kenan. Sai na karɓa number wayan shi. So da na karɓa number wayan shi da sunan banki shi UBA, sai na tura debitin wa kaina, sai aka yi debiting na. So daga nan sai ya gani, sai na karɓa kuɗi kuma na je ƙauyen gaba, shi ma na karɓa 80,000. Eh, asirin na fita ne na je zan siya abinci, sai muka haɗu da wani wanda na ma abun, shine ya ce bari ya yarda ba, shine kai mu station.
Masu iya magana dai kan ce kwaɗayi mabuɗin wahala.
Na Military school, yes.
Wannan karin magana dai ya zo daidai da halin da waɗannan matasa biyu suka samu kansu, sakamakon biye wa son zuciya da suka yi ta hanyar karɓar na taɓa kalashe da suke yi a hannun Mai Musa, wanda hakan su ma ya jefa su a komar 'yan sanda.
Yes sir. Ban sha Zuwa na Bauchi nan ne shine benefiting ɗin da na yi, ina ga bai wuce zuwa zai wuce 35 ba thousand. Yes sir, yes. Amma ba wai a take guntu guntun dai na haɗa na lissafi.
Amma a matsayin me ya baka wannan kuɗi?
Na'am.
Kyauta ko kuma bashi?
A'a, ya miƙa mun ne kyauta.
Kawai kyauta. Da ya miƙa maka kai ka tambaye shi?
Yes sir. Yes sir, proceed of crime. Yes sir, I accept my, yes sir, I accept it. Yes sir, it's a proceed of crime.
To ina kira gare su da su dawo su yi koyi da hali na gari na musulunci, kuma su bari, saboda wannan harka ne ba mai kyau ba, yana ɓata image, ya ɓata kuma rayuwar mutum, kuma zai ɓata abun nan nasa.
Na dai tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili don jin kowane ƙarin haske zai mun kan wannan batu, inda ya kada baki ya ce.
Yau rundunarmu na 'yan sandan garin Bauchi, Allah ya ba mu nasara, mun cafko waɗansu ɓata gari waɗanda suke amfani da cybercrime, obtaining money by false pretense, personation. Bi ma'ana personation, suna amfani da sojan gona. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda 'Yan sandanmu sun yi amfani da bayanan sirri suka kamo shi mai suna Mai Musa Muhammad mai shekara 26, mazaunin anguwan Pompomari Old Airport a garin Borno State. Akwai Hassan Umar mai shekara 28 wanda yake anguwan Gwange a Damaturu, Yobe State. Then akwai kuma Bello Isa mai shekara 40, shine mazaunin garin Bauchi, yana zama a Turum. Wayannan mutane guda uku dai sun shahara ne a sata ta irin internet bank fraud, da ta suna amfani da yanar gizo su damfari mutane. Mun kama su ne a lokacin da suke ƙoƙarin su damfari wani. Sun yi amfani da damansu, sukan je shaguna su yi cinikin kaya, su tura wa shi mai shago shi wannan alert ta yanar gizo akan cewa kayan da suka siya ga kuɗin da suka sayi kaya. Kai in ka zauna ka duba wayanka za ka gani alert ya shigo, amma ita wannan alert ɗin ta bogi ce. To Allah ya taimaka mun kamo su wanda suke irin wannan ta'asan, kuma ga su nan mun yi parading ɗinsu a gaban mutane sun faɗa laifuffukansu. Yanzu muna nan muna faɗaɗa bincike mu ga mutanen da suke syndicate da suke yin irin wannan ta'asa tare da su. Idan bincikenmu ya kammala, za mu gurfanar da su gaban kotu.
Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.